Alright, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya, kuma godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin Sarki da ya bamu dama zuwa halartar wannan ajin, wanda ya zamanto cewa mai yi mai komai, mai yi yanda yake so, a yayin da yake so, a kuma lokacin da yake so. So idan ka san da cewa kana cikin wannan ajin namu kafin mu fara, idan ka san da cewa kana cikin wannan ajin namu kafin mu fara, kuma kana ji na kana sauraro na, ka rubuta wani alama wanda zan gane cewa yes, kana ji na kana sauraro na. Okay? So idan ka san da cewa kana ji na kana sauraro na, ka rubuta sunanka ko wani alama wanda ni zan gane cewa yes, kana ji na kuma kana sauraro na. Okay? To alhamdulillah, gashi nan naji ana cewa ina ji. Okay? Umar Faruk. Okay, Hashim Sadiq Joseph. To yes, wannan yayi a cin kowa yana ji na kuma za mu iya farawa. So abin da zan fara cewa shine barka da zuwa ajinmu na zamani na sarrafa wayoyin hannu, domin ya zamanto cewa kai a daidai wannan lokacin ka daina ɓata lokacinka, data ka da kuɗinka online, kai ma ka fara samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wannan wayar taka da kake sauraro na. Haka zalika, ko da baka taɓa yin wani kasuwanci online ba, ko da this is your first time, baka taɓa yin komai online ba, za a koya ma online skills wanda za ka dinga yi kana samun kuɗi da shi. Saboda abin da nake faɗa a kowane lokaci, musamman wanda suka jima suna bibiya na a kafafen sada zumunta, ni na jima ina faɗa cewa an riga da an wuce era ɗin da wai kai ko ke ko wani zai zo ya ce ma ba a samun kuɗi online. Da tunanin mutanen da ne. Domin yanzu halin da ake ciki, customer na online, mai kaya, kowa yana online. So kawai abubuwan da ya zamanto cewa ilimi ne, wani abu wanda ba a makaranta ake koyar da shi ba. Wannan shine. So ni ne sunana Suleiman Ibrahim, kuma nike da kamfani na Maestro Tech Academy, wanda specifically dukkan abubuwan da muke koyarwa muna koyar da abubuwa ne na tech domin ka dinga samun kuɗi da wayar hannunka baki ɗaya. So kuma kamar yadda kowa yake gani, alhamdulillah, wannan shine official hotona, Suleiman Ibrahim, kuma mun jima cikin godiya Allah. Allah cikin ikon sa hulan wannan kayan ma ita ce wannan. To kun dai san yadda ake buga buga. To abubuwan da zamu yi shine ya zamanto cewa mun mai da hankali akan ajinmu na Halal Online Business 2026. Yes, domin menene? Wannan aji ne wanda ya zamanto cewa za a koyar da kasuwanci na online amma wanda yake halal. Domin kowa ya san da cewa akwai abubuwa ko a normal kasuwanci, akwai abubuwa wanda na banza ne, na haram da sauransu. Amma a matsayinmu na musulmai, dukkan abin da zamu yi muna so ya zamanto cewa mun nema wanda ya san cewa halal ne wannan za ka iya yin sa. Wannan ma shi ma official hotona ne, kuma alhamdulillah na jima cikin godiya Allah, babu abin da zamu ce sai dai mu ƙara gode masa bisa ni'imomi da kuma abubuwan da ya mana. So ban so ya zamanto cewa kai ko ke kayi feeling cewa shi Ibrahim Suleiman ya zo yana bayani ne akan wani kasuwanci ko wani skills ko wani sana'a wanda ni ban iya ba, ko ba ban taɓa yi ba, ko ba na samun kuɗi a ciki, ko labari na ji. A'a, abu ne wanda ni na jima ina yi, ba shekara ɗaya ba biyu ba. Na jima ina yin kasuwancin online, na jima ina samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannuna. Wanda so far a cikin wannan shekarar tamu ta 2026, kamar yadda kowa ya sani, an riga da an raba wannan shekarar, an shiga second era na wannan shekarar gabaki ɗaya. Amma so far a cikin wannan shekarar, alhamdulillah, na yi making over 18.5 million naira a cikin shekarar 2026 ta hanyar amfani da irin wannan wayar taka da kake sauraro na. Kuma dukkan abubuwan da nake amfani da su ba abu bane wanda kai ba ka da shi ko wani, a'a, WhatsApp ɗin nan ne da wannan Facebook ɗin, highest sai TikTok. Ni ba ma fi amfani da TikTok, amma WhatsApp da Facebook kawai nake amfani. Sannan ake making irin wayannan kuɗaɗen. Tun kai kana ina? Sai dai abin da bambancin mu da ku shine wannan abu ne wanda ya zamanto cewa ni na jima da fara shi tun ina jami'a. Domin wannan ina jami'a ne a level 2, jami'a kimiyya da fasaha da ke garin Wudil, wato Aliko Dangote. Wannan kuma yanzu ne wanda halin da rayuwa ake ciki, sai dai a ƙara gode Ubangiji. So kafin mu nisa, ina so kai ko ke ka sani cewa wannan ajin namu aji ne wanda yake da tsari. Ina da tsari akan abubuwan da nake a online. Domin ni dukkan abin da nake a online ban ɗaukan mutane da yawa. Ban cewa you, a'a. Level mindset mutane nake so wanda they are ready to help themselves, su nake ɗauka muke yin kasuwancin online da su. Wannan ajin namu na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar online. Wannan class namu ba na rago ba ne masu neman gaggawa wanda za su ba da 5,000 a ba su 500,000 saboda son banza, ko wanda za a ce ba da 7,000 a bashi 700,000. Wannan class ɗin namu ba irin naka ba ne. Wannan class ne na masu burin canza rayuwarsu ta hanyar koyon wani online skills, wannan kenan. Sannan wannan class namu ba na masu neman referral ba ne, wanda za a zo a ce ka tura link da video Dangote, Tinubu, kaza. Kai ka san da cewa wannan link ɗin da kake turawa idan aka tsitsiye ka baka san daga ina yake ba. To me yasa? An riga da an wuce wannan era ɗin. Wannan kenan. Abu na gaba da zan yi magana a kai shine in har kana ɗaya daga cikin waɗanda aka taɓa yaudara online, magana gaskiya zan iya cewa maybe ƙaddara ce, amma dai har da laifinka. Saboda bayan da za a wani ya zo ya ce maka ba da 7,000 Baka 700,000. Dan kai saboda kana son kuɗi sai ka ɗauka ka bayar. Imagine it doesn't, ko da an cuce ka da kwaɗayinka ko kuma da son banzanki, bayan da za a yi. So wannan ajin namu za mu koyar da online skills ne, wanda insha Allah in dai za ka tsaya aƙalla minti 20 za mu gama wannan ajin gabaki ɗaya. Domin na fi so ya zamanto cewa dukkan abin da nake a nan kana ji, kana gani, kuma kana sauraro, kuma kana ganin abubuwan da nake. Shin wannan class namu na waye? Wannan class namu na ma'aikata ne, na ɗalibai ne, na mata iyaye ne, na corpers ne, na 'yan duk wanda ke da burin koyon wani online skills wanda zai dinga yi domin ka dinga samun kuɗi da wayar hannunka. Wannan class ɗin namu ne, naka ne baki ɗaya. Sai dai a daidai wannan lokacin, kamar yadda na faɗa tun a cikin aji, wannan alƙawari na ne. Alƙawari na farko shine zan tabbatar da cewa na yi bayani dalla-dalla, na yi bayani filla-filla ta yadda mutum ko ɗan firamare ne kai za ka fahimci hanyar da ya kamata a ce ka bi domin samun kuɗi da wayar hannunka. Sannan ba wai zan ɗau kowa ba ne, za mu ɗau mutum shida ne a cikin wannan class ɗin mu ba su dama. Sannan sai da ƙarshen wannan ajin wanda ya tsaya ya saurara ya fahimta zai gane cewa wa za a ɗauka, wa za a ba wa damar fara wannan kasuwancin. Na san da cewa still duk da kana gani na kana sauraro na, za ka so ka ƙara sanin ƙarin bayani game da ni. Sunana Suleiman Ibrahim, wanda kowa ya fi sani a matsayin Digital Big Khalil. Ni digital marketer ne wanda shekara da shekaru muna digital marketing, wanda kuma alhamdulillah tsohon shugaban ɗalibai ne daga Kaduna, Jami'a Kimiyya da Fasahar garin Wudil. Sama da mutane 500, 1,000 na koyar da su da yaren Turanci. Yanzu ne muka dawo koyar da wannan kasuwancin na online da Hausa. Domin menene? Domin mutanen mu su tsaya su koya. Yanzu imagine, yanzu wannan AI ɗin da ake, mutanen mu duk ba su iya ba. Wanda is a very simple abu ne kawai, application za ka shiga ka generating voice, ka canza fuska, ka sa cartoon. Amma mutanen mu duk ba ma iya tsayawa mai generating wannan skills da wasu abubuwa. So duka wayannan skills ɗin muna da su. This muke ganin now it is our own responsibility, mu da muke da wannan skills mu dinga muku translating nashi into Hausa domin kuma ku dinga yi. Sannan na jima ina creating student enterprises domin mun jima muna gaya wa mutane magana gaskiya fa, idan har ka zauna ka ce wai dole kana jiran aiki ne, za ka sha wahala. Ko da za ka samu aiki, ba za ka same shi a lokacin da kake so ba. Amma in kana da wani skills, wani sana'a, wani solve problem da kake solve, you be getting money. Ko da aikin zai zo, zai zo ma cikin sauƙi. Wannan shine. So ina so kafin mu nisa kai ka sani. Now imagine a ce saboda ka halarci wannan ajin namu, yes, saboda ka halarci wannan ajin namu, ka yi receiving, ka samu ₦500,000. Shin me za ka yi da ita? Ina maimaita su mun ina so kowa ya rubuta mu a comment section. Shin imagine a ce saboda ka halarci wannan ajin namu sai ka samu ₦500,000. Shin me za ka yi da wannan kuɗin? Ga wani ya ce zai ƙara jali. Registration, okay. Zan canza waya. Zan sai fili. Ok, ya a Kano akwai filin. Sai za ta canza waya. Anko. Sai me? Zan taimaki iyayena, wonderful. Zan sai keken ɗinki. So gashi nan dai kowa yana faɗan nashi, kai ma in ka zo ka rubuta naka. Abin da nake so a nan mu gane shine buƙata na kuɗi naka da naki da nawa da nashi da na wancan kowa daban. Kowa buƙatun shi na kuɗi daban. Kun ga wani anko zai yi, wani fili zai siya, wata jaka, wani keken ɗinki zai siya, wani registration fee zai biya, wani fili zai siya. Kowa da nashi buƙatan na kuɗi. Amma abin da dukkan mu muke da shi in common shine kowa yana son wannan kuɗin. So da kowa yake son wannan kuɗin, wanne hanya ya kamata a ce kowa ya bi domin samun kuɗi? Wasu sun gane hanyar da suke bi, wasu ba su gane ba. Amma hanyar da ake bi ake samun wannan kuɗin shine, kar ka damu ba cillo ma zan ba. Wannan hanyar da ake bi ake samun kuɗi shine ta hanyar solving problem. A duk lokacin da ya zamanto cewa kana tunanin cewa dole sai ka yi aiki da ƙarfinka ko sai ka je aiki sannan za ka samu kuɗi, akwai matsala. Saboda sai dai ya zamanto cewa za ka yi ta aiki har abada. Saboda ba a taɓa daina neman kuɗi. So the only thing kana buƙata ya zamanto cewa kana da wasu psychological skills wanda za ka dinga amfani da su gurin samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunka baki ɗaya. So ban so ka yi tunanin cewa abubuwan da nake faɗa ma abubuwa ne wanda ni ban san su ba kuma ban iya su ba. A'a. Okay, bari na ɗan ƙara sa musu reminder, na ga 'yan aji. An sa musu reminder. Bari in ƙara sa musu. Okay. So mun riga da mun fara ajinmu.
So ban so kai tunanin cewa wannan abu ne wanda ni ban wani iya shi ba. Wani abu ne wanda tun shekara da shekaru, na gaya muku, tun ina jami'a nake wannan kasuwancin, amma tun shekara da shekaru ake biyan mu a cikin wannan kasuwancin. Wannan 2022, wannan 2022, wannan 2022, duk gashi nan tun ana biya na 100,000, 80,000, 60,000 kaza, duka har aka zo, alhamdulillah, an riga da an wuce wannan lokaci. Domin na gaya muku, a rayuwa mu mun jima mana gwagwarmaya, domin a nan ni da mai girma gwamnan jihar Kaduna ne ya His Excellency Senator Uba Sani, nan kuma ni da mai His Royal Highness ne Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, duka nan har ɗalibai mai abubuwa da dama mun jima mana creating nasu da sauransu baki ɗaya, wanda alhamdulillah a daidai wannan lokacin har an yi service, an gama, an kammala baki ɗaya. Wannan ma har award aka bani a Lagos a lokacin da aka translating Nigerian Constitution into menene? Into Hausa, Yoruba and Igbo baki daya. Shin me yasa nake yin wannan ajin? Dalilin da yasa nake yin wannan ajin su ne: na farko, saboda mutanen mu na arewa. Na fa biyu, saboda mutanen mu na arewa su fara samun kuɗi da wayar hannu. Na uku, saboda mutanen mu na arewa su fara gujewa online scammers. Kaso 60 zuwa 70 na mutanen da ake yaudara a online 'yan arewa ne. Sannan a cikin kaso 60 ɗin nan, kaso 30 san banza ne ya kai su, kaso 30 kuma yaudaransa ake ta wata fuska ta daban. Wannan shine. So mu a matsayinmu na wa'inda muka san cewa mun iya wa'innan skills, mun iya identifying abu mai kyau da mara kyau, wajibi ne mu wayar muku da kai, saboda ilimi ne muka je muka koya, kuma Allah ya ba mu sa'a muka iya. So ba daidai bane a ce duk ilimin ka in har zaka ɓoye ilimi bai da amfani, domin ilimi yakan zama ilimi ne bayan ka taimaki wani ta hanyar wannan ilimin naka. Domin kuma na gaba shine mu taimakawa kanmu, iyalanmu, karatunmu da kuma ɗalibanmu. Akwai 'ya'ya dama wanda they are very less privileged, suna so su yi karatu, wani ya fara karatun amma bai da kuɗin da zai biya. Amma wallahi idan Allah ya taimake kana da online skills, kana samun kuɗi ko da 50,000 ne duk sati, you can take care of yourself haka gama makaranta. So abu na gaba kuma, rashin aikin yi ga matasa. To be honest, yadda ƙasar nan take tafiya, a sati in baka samun ₦50,000 ko 100,000, akwai matsala, akwai matsala, very typical matsala. Saboda menene? Ba wai don kuɗin bai da kyau bane ko kuɗin, a'a, saboda abubuwan da ake siya da kuɗin kullum hawa suke. Sannan it is very abin the tendency na abu a Nigeria ya hau ya sauko, farashi ya increasing, in abu ya sauko ya sauko, is very low, is very low, my brother. Abu na gaba kuma, saboda wannan halal online business ne, kuma ya kamata a ce a daidai wannan lokacin ka daina ɓata lokacin ka, data ka da kuɗin ka online ba tare da samun komai ba. Abin da zan tambaye ka anan shine, shin kana so ka fara samun kuɗi online? Tabbas wannan shine dalilin da ya kawo ka, wanda ya sa har zuwa daidai wannan lokacin kana cikin wannan aji. A cikin wannan class namu, kamar yadda muke gabatarwa kuma kamar yadda kowa yake gani, baka buƙatan product, baka buƙatan kama shago, baka buƙatan delivery service, sannan baka buƙatar referral. Shin me kake buƙata? Kana buƙatar ka bada lokacin ka na minti 10 wanda za mu kammala wannan ajin. A cikin wannan minti 10 zan maka bayani akan wannan kasuwancin domin ka ji shi, ka gane shi, kuma ka gane inda aka dosa. Wannan shine abin da zan faɗa a nan. Shine wannan kasuwanci ne wanda zai iya zamanto cewa ka taɓa jin sa ko ma ka taɓa yi ko wani abu, amma yana da tabbaci cewa baka taɓa yin sa a gurin wanda ya san cewa ya iya shi ba ko ya iya koyar da shi. Akwai abubuwan da nake faɗa a online, abubuwa da ake a online, abubuwa da dama ne, saboda duk lokacin da ka je ka fara wani abu a online gurin wanda ba zai iya tsayawa ya ma bayani ka fahimta ba, gurin wanda ba zai iya tsayawa ya jajirce ya koya ma ba, gurin wanda zai ce shi shi kadai zai ma komai, akwai matsala. Saboda abin da ke faruwa, fahimta na da fahimtar ka da fahimtar ta daban. Abin da ni da kai zamu bayani yanzu mu fahimta, ita sai ya kai ta gobe. Abin da ita ta fahimta gobe, ƴar uwarta ko wani dan uwan shi sai ya kai shi kwana 2 ko kwana 3 wani abu. So wannan su yasa wayannan tsarukan suke da muhimmanci, suke da kyau ya zamanto cewa ka tsaya ka fahimce su, kuma ka fara inda kasancewa za a koya ma kuma za a nuna ma baki ɗaya. Domin ni ko a digital marketing ina bada personal mentorship, but wannan is expensive. Wannan shine abu na gaba da zan faɗa, shine wannan kasuwanci sunansa affiliate marketing. Shin menene affiliate marketing? Affiliate marketing wani kasuwanci ne wanda yake buƙatan ka sai da kayan wani, wanda mai kayan shi zai ɗau kayan ya baka, da cewa ka saida mai da wannan kayan akan farashi kaza, da alkawarin cewa idan ka saida mai wannan kayan zai ɗau la'ada kaza ya baka. Kasuwanci na affiliate marketing zai zamanto cewa dillanci na gida, na mota, na fili, duka zai iya zamanto cewa duk ana yin su. Amma abin da ake buƙata mutum ya sani cewa.
Dillanci yanzu fa ba wai irin na da ake yin sa ba. Dillanci ne wanda ya zo da technology, dillanci ne wanda ya zo da abubuwa da dama wanda za ka iya yi domin su taimake ka baki ɗaya. So wannan shine. So a wannan kasuwancin namu na affiliate marketing, kamar yadda na faɗa, kasuwanci ne wanda yake buƙatar ka sai da kaya, wanda mai kayan mu za mu ɗauka kayan mu ɗauka mu baka. Sannan dukkan kayan da ka saida za mu dinga biyan ka rabin kuɗin abin da ka saida. So a wannan kasuwancin namu na affiliate marketing ba ma buƙatar ya zamanto cewa ka zo ka saida kayan ₦100,000 sai a ɗau la'adan ₦10,000 ko 5,000 a baka. A'a, haba. Idan ka saida kayan ₦200,000 za a baka la'adan ₦100,000. Idan ka saida kayan 100,000 za mu baka la'adan ₦50,000. Idan ka saida kayan 20,000 za mu baka la'adan ₦10,000. Sannan idan ka saida kayan 10,000 za a baka la'adan ₦5,000. Sannan wannan kasuwanci ne wanda ba a buƙata a ce wai kuɗin ka sai ya kai amount of kaza. La'adan ka koda ₦1,000 ne za a biya ka zuwa asusun bankin ka. Wannan shine tsarin wannan kasuwancin, wannan shine yanda ake yin wannan kasuwancin baki ɗaya. Sannan za a dinga biyan ka ne kuɗin ka zuwa asusun bankin ka. Wato idan bankin ka Opay ne ko First Bank ne, duk bankin da kake so za a dinga biyan ka la'adan ka zuwa cikin menene, zuwa cikin asusun bankin ka baki ɗaya. So wannan shine yanda muke yin tsarin wannan kasuwancin baki ɗaya. Kuma wani abin burgewa ga shi wannan kasuwancin, dukkan abubuwan da za a zo a koya a cikin shi wannan kasuwancin da harshen Hausa za a koya ma. Ba ka buƙatar Turanci, ba ka buƙatar ka ce wai sai ka yi wani, a'a. In dai har kana da wayar hannu, in dai har za ka tsaya ka koya, dan za ka yi. So wannan shine. So kuma kafin mu nisa, ina so kai ko ke ka fahimci irin abubuwan da muke saidawa. Shin yanzu da aka zo aka ce wannan kasuwanci ne na dillanci wanda ake na online kuma ana saida kayayyaki, shin wane irin kaya ake saidawa? Saboda yana da kyau ya zamanto cewa matsayinka na wanda zaka fara kasuwanci da ka fahimci wanne irin kaya zaka saida. Domin idan baka gane kayan da zaka saida ba, ta yaya zaka iya saidawa? Duk da dai mu ne za mu koya ma kayan da zaka saida, za mu koya ma yanda zaka saida, amma yana da muhimmanci ka faɗa ka gane wane irin kaya zaka saida. Kayayyakin da ake saidawa, they are called digital product. Kayayyaki ne wanda suke zuwa a matsayin ebooks, software, online courses, digital skills baki ɗaya. Bara na muku misali, kamar a shekarun baya za ku ga cewa ana iya kai yayyenmu ko magabatanmu ko iyayenmu gurin koyon sana'ar dogaro da kai. Wani za a koya mata turaren wuta, wata za a koya mata maybe ɗinki, wani za a koya mai haɗa takalmi, wani za a koya mai gyaran dish. So sai ya zamanto cewa wa'innan daga ciki they are physical skills. Bayan yanzu akwai digital skills. Me digital skills yanzu? Akwai forex trading, akwai affiliate marketing, akwai graphic design, akwai Amazon KDP. So wa'innan sentocin da suke koyar da wa'incan sana'o'in sai suka yi converting wasu daga cikin sana'o'in yanzu ake sai da su ta online. Yanzu za ka ga cewa maybe idan za ka tuna in a garin ku ko a ƙauyen ku ko a area ku akwai gurin koyon sana'a dogaro da kai, za ka ga yanzu majority yana less functioning. Saboda me yasa? Saboda su kansu yanzu sun fi jin daɗin da yake less functioning, saboda sun fi sai da kayayyakin su ta online. Saboda online yana ba su dama ya zamanto cewa ba dole sai ɗan anguwarku ba ko ɗan garin su ko ɗan jihar su. A'a, daga duk inda kake za ka iya koyon wannan sana'a. Yanzu let's say a ce kana Zaria, okay, za ka iya koyon wannan sana'a daga gurin 'yan Kano, daga gurin wanda ke Bauchi, wanda baya Najeriya. Let's say kana Kano Dala, za ka iya koyon wannan sana'a daga ɗan Nijar, ɗan Nijar zai iya koya daga wajenka, wanda ke Maiduguri, ko ina, it is global. So don't let restriction na mindset ya sa a'a, komai is global baki ɗaya. Domin wa'innan kayayyakin mu ne za mu ɗauke su mu baka mu ce ka saida. Sannan kuma kayayyakin da za a ɗauka a baka ba kayayyaki ba ne guda ɗaya, guda biyu, guda, a'a, kai ne za ka zaɓi wa'inda kake so ka saida. Domin idan aka ma rijista za a ɗauki kayayyakin gaba ɗaya a baka a ce ka je ka saida. Dukkan wanda ka saida za a dinga biyan ka 50% commission na kowanne kaya da ka saida baki ɗaya. Duk ga su nan kamar yadda kuke gani, sai ka zaɓa baki ɗaya because we have more than 200 a cikin wayannan kayayyakin. Kai ne za ka zaɓi wanne kake so. Sannan kuma hanyoyin da ake bi ake saida wayannan kayayyakin, akwai kamfanonuwa da dama wanda muke aiki da su. Akwai Sales Rocket, suna biya ranar Asabar. Akwai Balfos, suna biya duk bayan awa 24. Let's say yanzu cikin daren nan kai making sales, gobe da asuba kafin ka tashi ma sun tura ma kuɗin ka. That's Selar. Shi yasa nake son Selar because majority na kuɗi na ina yin su ne, ina yin sales ina ne da Selar. Akwai su Expertnaire, Stake Code duka da sauransu baki ɗaya. Amma mu a matsayin mu na 'yan arewa mun fi amfani da wannan Selar ɗin because Selar, it is global, sannan kuma yawanci da shi kowa yake amfani a wannan kasuwancin. So abin da zaka fara tambaya a daidai wannan lokacin, shin yanzu shi wannan kasuwancin ta wanne hanya zaka fara shi? Domin fara wannan kasuwancin kana buƙatar abubuwa guda uku. The main thing shine kana da guda biyu. Yes, kana da guda biyu. Domin menene? Kana buƙatar wayar hannunka, that's first one, and then the second one shine kana buƙatar internet connection. Menene internet connection? Datan da kake amfani da shi, wanda na tabbata da ba dan a ce kana da shi ba da zuwa yanzu ko da kana da waya ba za ka saurare ni ba.
Okay, so wannan shine. Abu na uku shine kana buƙatar MAP. Shi menene wannan MAP ɗin? MAP sunan shi Maestro Affiliate Program. Wato wani program ne aka yi shi specifically domin dukkan wanda yake so ya fara shi wannan kasuwancin na affiliate marketing entirely baki ɗaya. Wannan shine tsarin shi wannan MAP ɗin baki ɗaya. Daga kamfanonuwa aka yi shi domin koya maka shi wannan kasuwancin. Kaɗan daga cikin abubuwan da shi wannan MAP ɗin zai taimaka maka gurin yin wannan kasuwancin shine, na farko, akwai mindset mastery wanda za a fara koya ma da ka gane cewa fa an riga da an wuce wani mindset na wani era wanda zaka ce ba a samun kuɗi online. Sannan zai koya ma mindset da zaka dinga identifying abubuwa wanda they are not legit a online baki ɗaya. Okay, saboda abin da ke faruwa yanzu, let me say this kafin mu nisa. Kamar yadda maybe in ka tuna ka ji labarai, zaka ji cewa in dai kana karance karance, zaka ji an ce irin kakanninmu ko iyayenmu za ga da kyar aka kai su boko, ko kuma iya kakannin ba su suka kai iyayenmu boko ba bayan da za su yi. Amma yanzu mu iyayenmu su suka dinga ɗaukan mu da kuɗin su suna kai mu boko. Akwai wanda ma an ba su da gata ga ya sai da kadara ko na abu domin 'ya'ya su karatu na boko. Saboda me yasa? Saboda zamani ya riga da ya zo da shi. So yanzu duka wa'innan abubuwan da ake na online yanzu ba gashi ba har an fara buɗe physical offices na abubuwan online. Saboda menene? Saboda we are coming to digital era. So ko dai yanzu kai venturing into it, ko dai yanzu ki venturing into it, ko kuma nan gaba ya zama cewa baka da ilimin sa, baka san yadda zaka yi ba, amma zaka ɗau ɗanka ka je ka dinga kai kuɗi domin a koya mai. Saboda me? Abubuwan da ake na digital era ɗin ba a koyar da su a unguwarku, ba a koyar da su a gidanka, ba a koyar da su a makaranta. They are different topic, they are different life topic baki ɗaya. So dole sai wanda ya koye shi sannan shi ne zai iya har ya koya ma wani. Mu ji abin da muke so. Shi wannan MAP din, abin da ya kunsa shine akwai mindset mastery wanda ya kai ₦20,000. Akwai introduction, saboda yanzu an zo an ce ma mai kasuwancin je kai, ta ina zaka fara? So dole kana buƙatar introduction to wannan kasuwancin na harshen Hausa. Shi kanshi darajar shi ta kai ₦20,000. Sannan kayayyakin da zaka ɗauka ka saida, let's say zaka saida kayanka ta online, zaka yi targeting maybe location ɗin arewa ko kudu ko wani abu ko Nigeria. So za a koya ma hanyar da zaka bi domin ka zaɓi kayan da kake so ka saida. Akwai funnel magnet, akwai audience, akwai WhatsApp marketing wanda ya, let me say this, shin ka taɓa tambayan kanka me yasa yanzu kusan kowane mutum yana WhatsApp? Me yasa yanzu ga cewa a department naku ko a office ɗinku ko a kamfanin ku ko a kasuwa ko a gidan motocinku kuna da group na WhatsApp? Saboda everybody is on WhatsApp. WhatsApp is the main platform whereby it doesn't differentiate whether you are rich, whether you are poor, whether you are from middle class, kana da wannan waya za ka iya WhatsApp. Ba sari kowa yana WhatsApp. Sannan akwai waɗanda da safe da sun tashi, the main abin da suke fara yi, wasu in dai ba wai wani da ya yi sallah, the main abin da zai fara duba WhatsApp ɗin shi. Maybe customer, maybe kaza, maybe kaza, shin waye mun magana, waye neme ni? So wa'innan abubuwan sai ya kamata kai lissafi. Yanzu za ka cewa department ɗinku za a ta WhatsApp ake turawa. Saboda WhatsApp ya zamanto wani main source na inda ake samun customer, na inda ake delivering information. Maybe har family group kuna da shi, mu ma muna da shi. Za ka gani su ta gulma a ciki kan da su je ne. So irin wa'innan abubuwan ana transforming information. So a matsayinka na ɗan kasuwa ko wanda ke da tunani, sai ka lissafi. Ya kamata ni ma in fara. Me yasa ka cewa mutane suna yanzu, let me say this, yes. Ni na fi so ya zama cewa da abin da zan ina yi da misali. Yanzu ba ka ganin cewa maybe akwai abokananka ko akwai ƙawayenki masu sai da maybe abaya ko kayan kicin ko atamfofi ko huluna ko agoguna ko shaddoji. Amma ka san ba su da wannan shagon sai da atamfofi ko wani shaddojin. Amma idan ka siya ka tura musu kuɗin, za a ma delivery, za a kawo ma. Shin kun san me abokananku da ƙawayenku suke? Suna yin affiliate marketing ne. Sai dai su suna sai da atamfa ne da kaza. Mai shagon shi ya creating group ko shi yake tura musu hotuna da farashi, sai su ƙara 5,000, 10,000, 20,000, dubu kaza. Yanzu let's say masu sai da abaya za su iya ba su abayan ₦200,000, 300,000, 80,000, 120,000, sai su ƙara 10,000, 15,000, dubu kaza, sai posting a story, ku siya, za a kai muku, su ma sun ci riba. So wannan shi ma affiliate marketing ne. Sannan where are they getting the customer? From WhatsApp. So ni a nawa mindset din, ni a yanda na sani, a yanda nake faɗa, kuma tun last year nake faɗa, zan ƙara faɗa muku. Duk wanda yake amfani da WhatsApp ɗinsa sannan a lalace a shekara baka making 1 million ko 500,000, baka ma, you are not serious with your life. Saboda abin da ke faruwa, muna zuwa wani ƙarni ne wanda idan menene, kullum fa responsibility ƙara hawa suke. Sannan ko da mai gidanku ko wanda ke ɗaukan ɗawainiyar ka yana da shi, zai so ya ga cewa yana samun sauƙi ta wajenka.
Wannan shine tsarin rayuwa. So mu ci gaba. So za a koya ma yadda zaka amfani da WhatsApp marketing, WhatsApp broadcast, sell by WhatsApp webinar, sell by WhatsApp story, duk za a koya ma baki daya. Sannan akwai landing page, sannan kuma za a zo a koya ma Facebook, Instagram, TikTok advert ga baki daya, wanda za ka yi amfani da shi a wannan business din domin ka dinga making sales sosai. Sannan za ka yi amfani da shi for your business, for your company, for your everything da kake so kai. Yanzu let me say this, ba gani a online akwai da zaka kai baka following nashi, sannan shi ma baya following naka, amma kaga kamar ya dame ka. Duk lokacin da ka online sai kaga tallan shi, kamfanin sa, motar shi ne, menene. Wannan mutumin yana ba da talla, yana ba da talla. Zai tashi ya ce, "Facebook, ga 5,000, yau ina son mutum 1,000 'yan Zaria ko 'yan Dala su ga wannan posting." Wallahi sai sun gani, saboda ya biya Facebook. Saboda mutane sun je buɗe Facebook, ai za su sa location Dala ko Kano ko kaza, sai sun gani. So all those social media ana ba su a little tokens of money ne. Akwai TikTok, in ka ba wa TikTok 2,000, yanda zai advertising kayanka sai ka sha mamaki. Just 2000, just 2,000 duka. So irin wa'annan skills din na wa'anda wanda kasancewa maybe you are a contractor, you are a realtor, duk kana bukatan su. Sannan za a koya ma sales conversion, saboda a online akwai wani abu daya, customers da kake bukata suna nan rubdugu. So dole kana bukatan ka sanya za ka yi handling nasu, so da za su ma yawa. So za a koya ma how to convert your sales, yadda za ka convert sales funnel. Wato kaɗan daga cikin abubuwan da wannan MEP ɗin da kuke bukata ya kunsa ya kai ₦200,000. Amma kamar yadda na faɗa, zan ɗau mutum shida, zan ba su kyauta su samu su fara wannan kasuwancin. And I don't want someone to be saying ina ta bayani akan abin da ba, a'a, this is all the amount of money I have made in this business. It's not something no be cho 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 ga baki daya. Sannan ba wai abu bane wanda ya zama cewa iya ni Ibrahim Suleiman a making. Akwai ɗalibai na, akwai wa'inda muke wayannan kasuwancin da su, su ma duk suna making a very huge great amount of money. Wannan Ashir ne shi ma wanda ya making over 4 million naira a cikin wannan kasuwancin. Ya ce, "Thank you, Map. Tabbas wannan map din ya canza min rayuwa fiye da yadda ban taba zata ba. Kamar yadda kuke gani, tun daga lokacin da na yi rijista da wannan kasuwancin na making 4 million naira." Akwai Ibrahim Aliyu, akwai Abubakar Babagana, sannan akwai su Ismail Idris da sauransu baki daya. Ga wannan lokacin da na yi service ne a Taraba. So amma dai from Taraba I have to swap back to Kaduna. Kun san yadda abun Taraba akwai daɗi amma akwai wahala. So ko a lokacin da na yi service, I think I was the president of financial inclusion. Saboda mu akwai abu ɗaya da na believing: duk inda zaka je, no matter how small or big that place it is, try to make sure ka yi making wani impact wanda zai zama cewa ko bayan baka nan you will be recognized for your good impact gabaki daya. So kuma abin da nake so mutane su ƙara fahimta game da shi wannan kasuwancin da muke magana a kai shine abu ne wanda ba zai hana ka aikinka ba, sana'anka, karatunka, kasuwancin ko da iyalanka. A'a, I think I have students wanda they are lecturers, sannan they are older than me. But amma one thing about in aka zo making kuɗi shine ba a magana cewa wa ya fi wannan kyau, wa ya fi wannan shekaru. A'a, a'a, it's about waye ya san hanya a daidai wannan lokacin. That's what matters when it comes to money. So as long as shi online is concerned, as long, because ni kaina yanzu in ka zo wannan field din, I know I'm the boss. That's the reality and you must accept that. Nan na ima in na zo field ɗinka, I will be loyal, hands down I will be loyal. Most especially ni da nake Bazazzage jikan Kanawa tattaɓa kunnen bare bari. I have so many things that I know I can do wanda za su taimaka baki daya. So abin da na faɗa a nan shine dole dukkan wanda yake buƙatan ya fara wannan kasuwancin da ya mallaki wannan MEP din akan kuɗi ₦40,000. Amma kuma wannan shine actual price da ake mallakan shi. Amma na ce zan ɗau mutum shida, zan ba su kyauta su samu fara wannan kasuwanci. Kamar yadda kowa yake gani, MEP din na fa bai kai ₦100,000 ba ko ₦40,000 ne aka shiga baki ɗaya. Amma mutum shida da za mu ɗauka a cikin wannan kasuwancin, za mu ba su dama su samu su fara. Amma kafin mu zo nan, ina so kowa ya fara wannan tunanin: wannan irin business ne wanda zaka zo ka fara da ₦20,000 ko ₦40,000 ka dinga samu aƙalla 100,000 da sati? Because yanzu ba za ka zo ka ce za ka fara Napep ba. Napep is over 3 point something ko 4 million yanzu so far. And you can't say za ka fara Uber. Uber is how many million will buy the car? How many million za ka dinga maintenance nata? So you have to think twice before going deep and further into dukkan abin da kake so kai baki daya. Wannan kenan. Abu na gaba da za mu magana akan shine Mutane shida. Mutane shida da suke so su fara wannan kasuwancin, mutane shida ne wanda dukkan wanda ya samu daman halarta da sauraron wannan ajin namu daga farko zuwa wannan lokacin. So idan ka san da cewa kana ɗaya daga cikin wayannan mutane shidan, kana so ka zama daga cikin su, zaka biya, ba wai zaka biya ₦40,000 ba, sannan ba wai ₦30,000 ba, zaka biya 20,000, wanda an baka 50% discount na fara shi wannan kasuwancin baki ɗaya. Sannan mutum shida kaɗai za mu ɗauka. Abin da yasa za mu ɗau mutum shida shine, one thing about online is that online abu ne wanda yake buƙatan psychological knowledge, abu ne wanda zaka koya mutum, kuma wanda zaka koya ma baka san how level of experience na shi yake a online ba. So fahimtar shi da fahimtar sauran ba ɗaya ba. So dole kana buƙatan ka ɗau wa'inda ka san you can give them your time, you can give them your research da guidance da kuma proof. That's haka nake online ɗina. Ban ɗaukan, I can't help everyone, it doesn't work. Saboda ba ice cream nake saidawa ba, but amma I'm selecting six people wanda suke so su fara wannan kasuwancin, za su biya 20,000 su fara wannan kasuwancin. Wanda zaka tura min cikakken sunanka da email address, zaka biya kuɗi, za a ma rijista, za ka fara yanzu. Sannan wa'innan mutane shida, bayan wa'innan abubuwan da shi MEP zai koya masu gabaki ɗaya, specifically zan ba su special mentorship session daga wajena na yanda kamar yanda na bawa ɗalibai na wanda suke samun kuɗi a ciki. Sannan zan baka template na yanda za ka yi making at least 500K to 1 million a cikin wannan kasuwancin baki ɗaya. Sannan zan koya ma yanda za ka yi converting existing business naka into digital entrepreneurship. Wannan shine. Sannan wancan WhatsApp marketing din is constant, we must teach you, we must give you. Sannan kuma zan baka audio gift wanda in dai game da wannan kasuwanci ne, in dai ka ji ka saurara kuma ka yi aiki da shi, to be honest, a lalace za ka dinga samun ₦30,000 ko 50,000 duk sati. That's the reality about wannan business. Wannan shine. So wa'innan mutane shidan, I think na fara ganin DM. Okay, wa'innan mutane shidan, okay, gashi na fara gani. So wa'innan mutane shidan, za ku tura mun sunanku da email address, sannan za ku biya ₦20,000 domin ku muku rijista ku samu ku fara. Za ka yi min DM da cewa "I am ready" ko "Na shirya farawa." Sannan kan mutum ya ce ya je ya kasa zai magana, a'a, kawai number da nake magana na admin shi za ka tura min sunanka da email address, za a ma rijista, za ka fara yanzu without taking time. Sannan akwai abu ɗaya da nake so kowa ya fahimta, kowa ya gane, shine wayannan mutane shidan fa, ni ban damu ba ko sun cika ko ba su cika ba, wanda ya biya kuɗi, kana biyan kuɗi zan ma rijista yanzu ka fara wannan kasuwancin. So ba buƙatan a ce sai six people ɗin sun cika. In sun samu, fine, in ba su samu ba, we move. Wannan shine tsarinmu. Amma mutum shida nan gabaki ɗaya, kana biyan kuɗi su kaɗai zan ɗauka, kana biyan kuɗi za a ma rijista, za ka fara a daidai wannan lokacin. Wannan shine. Sannan za ka biya kuɗi ne zuwa wannan account ɗin ko wannan Moniepoint ɗin ko PalmPay, dukkan wanda ka biya a ciki is okay, we are good to move. Za ka tura min payment receipt. Sannan kuɗin da za ka tura min ba kawai za a riƙe shi account ɗin Ibrahim Suleiman ba ne, rijista zan ma da shi. Wanda ta wannan email address naka da ka turo min, ta nan za a tura ma saƙon fara wannan kasuwancin. Kamar yadda wannan Yasir Abubakar ya rijista, da ya tura min kuɗinsa da sunansa da email address. That's amfanin email address ɗinka kenan. Za a tura ma rubutu saƙo ta email ɗinka daga Selar, shaidar cewa kuɗin da ka biya Ibrahim Suleiman gashi amma ya rijista. "Hello Yasir Abubakar, amma rijistan fara wannan kasuwancin, ka duba Selar account ɗinka domin farawa." So wannan shine tsarin yadda muke wannan kasuwancin specifically baki ɗaya. Okay, so wannan shine. Abu na gaba da zan yi bayani a kai shine wa'innan abubuwan da na faɗa, akwai ɗalibanmu wanda su ma duk mun masa rijista kuma sun fara wannan kasuwancin, kuma alhamdulillah they are very making very very great amount of money a cikin wannan kasuwancin entirely baki ɗaya. Saboda me nake magana akai? Abu ne wanda nake magana specifically wanda za a koya ma shi da harshen Hausa baki ɗaya. So wannan Umar ne wanda shi ma he once register with us, wanda kuma Umar has made over 310,000 naira a cikin wannan kasuwancin. Umar ya zo ya ce, "Alhamdulillah Digital Big Khalil, na yi nasarar samun kuɗi over 300 a cikin wannan kasuwancin ta hanyar mallakan Maestro Affiliate Program. Na gode sosai duba da jajircewa da kai a kaina gurin fahimtar da ni wannan kasuwancin." Abin da yasa ban san ni a yanda nake ji a kaina, abin da yasa Umar ya wannan bayanin, saboda Umar ya dan samu turka-turka gurin fahimtar kasuwancin. Da sai ga cewa ai kaman ba zai iya ba ko a'a, sai daga baya ga cewa ai is very simple, abu ne wanda abin da na koya ma shi za ka je ka aiki. Ba ka buƙatan ka je ka tuna ma wai kaiwa kai ƙwarewa, a'a, abin da aka koya ma, saboda abin da aka koya ma fa shine sauran ɗaliban aka koya musu suke yi. So don't feel cewa ba za ka iya yi ba ko na abu, a'a, su ma abin da aka koya musu, abin da wa'incan yake yi yake samun kuɗi, shi ma shi aka koya ma.
So then is very high time kai ma ya zama cewa kai understanding, kai following wannan process din. Wannan kenan. Sannan akwai Shamsu. Shamsu a mutumin, what's this town? A Wudil ne karatu, so na san Kano to the extent. Wannan gurin da ake zuwa Minjibir Park, not the Minjibir local, Gezawa. Shamsu ɗan Gezawa ne. So Shamsu was thinking cewa abubuwan online, saboda ya sha wahala, ya bani labari he suffer a lot wurin wayannan mutanen masu investment platform until he meets me. We once talk big Khalil Ibrahim, kaza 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 kaza. Ce ma, "Look, nobody will call you to tell you ka zo online ka samu kuɗi without doing anything." Sannan online abin da yake da shi shine kana buƙatar knowledge, and this knowledge da kake ganin mu kanmu mukan tsayawa yanzu muna magana akan shi a baki kamar ruwa, it's not something that we get it within one day, not one year, not 2 years, for me not 3 years, almost getting to 5 to 6 years. So dole kana buƙatar wannan knowledge. Me yanzu ya za a samu? Na ce MAP din nan dole, na ce fa is compulsory, domin dukkan ni abin da zama an baka mallaki MAP ba, you don't have access to me, because the highest access da zaka samu da ni shine ka saurari wannan class din. That's the highest. Amma bayan wannan, in baka mallaki MAP ba, ni da kai have doesn't have any other business. Wannan shine. Saboda me yasa? Saboda wannan MAP da zaka mallaka shine ya zama to cewa hakkinka a kaina da in koya ma. To mu kuma alkawari cikawa. Wannan shine. Wannan kuma na gaba, Shamsu ya making 290,000 gaba ɗayan shi. Sannan in a vast of, I think, one month ya making wannan kuɗin. That's it. Umar ne, one of our best student, ya making wannan kuɗin within 2 weeks. Umar shi ya making, but amma Umar was very serious, was very serious. So akwai Abdullahi, shi ma ga shi nan, ya ce, "Alhamdulillah, a gaskiya na ji daɗi sosai matuƙa, kuma ina mika godiya ta ga wannan kamfani ma, wato Maestro Affiliate, kuma muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kamfanin, ya sa mu ma mu zama millionaires insha Allah. Wish all the best." Sannan kada mata su tunanin su ma ba za su iya ba. Akwai Hafsa. Hafsa, she try a lot and she make a lot of money. I think by now Hafsa has been making so much, so much, so much money a cikin wannan business baki daya. Wannan shine. So wayannan abubuwan da kuke gani ba abu bane wanda, kamar yadda na faɗa, mutum zai biya ₦20,000, mutum shida kadai. Sannan zaka biya zuwa cikin wannan account ɗin. In ka tura, zaka tura min receipt da sunanka da email address. Sannan za duk wanda ya biya kuɗi sai an sa a group. Yes, duk wanda ya biya kuɗi sai na sa a group, domin kowa ya zama to da kai wani wani kayi rajista da mu. Duk wanda ya biya kuɗi sai an sa a group. Wannan shine. Sannan wayannan mutane shidan su kaɗai za mu ɗauka ma ba dama. Sannan ko sun cika ko ba su cika ba, kana biyan kuɗi za a ma rajista ka fara. Sannan kana biyan kuɗi za a ma rajista, a tura ma sako ta email ɗinka, ga shaidar Paystack receipt daga Flutterwave. Sannan ga sunanka zai zo, da sunanka zai zo. In sunanka Ibrahim Suleiman, zai zo, "Hi Ibrahim Suleiman, thanks for your purchase the project," kaza kaza, ka fara. Wannan shine tsarin wannan kasuwancin namu baki daya. Wannan shine. So abu na gaba, ban so still kai tunanin cewa it's like we are new to this business. It's yes, it's yes. Wannan support group ɗinmu ne, wannan support group ɗin mutum ne, sama da mutum 1,000 ɗalibai wanda mu muke koyar da su, sama da mutum 1,000, sama da I think we even have Telegram community, but amma shi Telegram community kun san yana ɗaukar mutane da yawa, amma duk abin da muke a WhatsApp muke, saboda sometimes WhatsApp za su iya bani WhatsApp group ɗin saboda too much mutane da bayani da wasu abubuwa. So shi sa muke buɗe a Telegram. Kuma duk abin da muke Hausa zalla, no mix. Wannan shine. So kuma ko wannan channel ɗin da kake kallo, I think I have over 9.5 thousand subscribers. So kai ma ka yi make sure ka yi subscribing wannan channel ɗin nawa. So it's not something that we are new, we are something. We see students and students see us. We teach students and student teach us, because akwai wasu student ina a tun ya taba haɗa ni da wani kamar realtor company ne a Abuja. He's once my student and I teach him and he make money, but amma I come to real estate stuff, he's higher than me. I have to lay down and say, "Now you are boss." So wannan shine tsarin yadda muke yi. So you can subscribe to my channel and make sure ka yi kokari ka zama cikin mutum shida nan. Kai tunani abubuwan da ka jima kana so ka koya online amma baka samu ba, and you are under the last 6 months of the year 2026. So make sure ka yi taking wannan opportunity din kafin dama ta kare baki daya. So wannan shine abin da zan faɗa. Daga ƙarshe, ina so kai tunani. Magana gaskiya, jiya da yau da kullum girma muke, kuma su kansu magabatanmu suna buƙatar taimako da sauransu baki ɗaya. Sannan kuma abin da ma zan ƙara mai da hankali a kai shine, na farko, kada ka sake ka ce wai ba a samu kuɗi online. That's it.
Na biyu, ba kowa bane yake samun kuɗi online sannan yake da imani ko kuma yake da hazaƙar da zai zo ya koya ma. Akwai wanda yake samun kuɗi online, yanzu ka zo ka ba mai kyamara ka ce bayani a yanda yake samun online, he will be saboda me? Saboda ba zai iya koya ma ba, shi a haka ya iya. So amma wanda zai koya ma, dole kana buƙatan shi kuma you have to pay for that service. That's how it is. Wannan abu na gaba da zan faɗa shine ba a tara hanyoyin samun kuɗi guda ɗaya, guda biyu a Najeriya. In ka samu biyu is fine, biyu you are safe. But amma an fi son uku ko sama da haka. Saboda me yasa? Saboda farashi da abubuwan hauhawa suke. Yanzu kamar wanda ake albashi, wani baka yi wasa ba yana nan albashin shi ya fara biyan bashi. Wani albashin ya ci rabi, wani ya ma zo ƙarshe, wani ya ƙare, wani ya ƙare har ya fara cin bashi. So dole kana buƙatan yanzu kamar yanzu yanda ake ta ba kuɗi ba kuɗi. But what if you have skills that's giving you money? What if you have knowledge da kake amfani da shi that's giving you money? So dole wa'innan abubuwan kana buƙatan su. So wannan shine abin da zan faɗa, kuma wannan shine shawarar da zan bayar. So wa'innan mutane shidan, kamar yadda na faɗa, mun riga da mun zo ƙarshen wannan ajin. Mutane shida kacal su ne wanda za mu ɗauka, za su biya ₦20,000, za a musu rijista, su tura kuɗin zuwa ko dai wannan Moniepoint ɗin ko PalmPay, za a ma rijista ka fara yanzu. Wannan shine. So al'umma, ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a ajin ɗalibai na wa'inda suka yi rijistan fara shi wannan kasuwancin baki ɗaya. Sunana Suleiman Ibrahim.